Bismillahirrahmanirrahim. Laifin Mijina Ne. Babi na 27. Ana gama jera kayan a falon Mamma, nan fa falo ya koma sama. Jama'a suka matso suka fara buɗewa ana gulma. Wasu su ce Ayush ce ta siya da kuɗinta don ta rufa masa asiri. Haka dai aka yi ta maganganu, nan ta kira Anty Halima gefe ta ce a kula da kayan, za ta ɗauko amarya. Wayarta na ringing, Dr. Din ne, murmushi ta yi dai dole ta samu lokaci ta kira ta ba da haƙuri. Ɗauka ta ce, "Ina wuni? Lafiya, ya gida, ya mutanen gida? Kowa lafiya, alhamdulillah. Za kin dawo ne ko sai yaushe? No sai ka dawo ne ko sai yaushe ne? Sai Monday. Ok, to shikenan, bye." Suka tsare kiran ta tare abin hawa ta wuce gidan Anty B. Tana zuwa ana mata sannu, ita ma sannu ta musu, kuma ta canja kuwa ta canja, sai glowing take, har an mata kitso an yi lalle. Wanka ya rage ta yi a wanke halawar da aka shafa mata. Ai fa gyaran kam ta sha, don kuwa har su tsimi aka mata. "Anty, na gode. Wallahi na gaji gaba ɗaya ban zauna ba." Dole ki gaji wallahi, ke ce ƙirjin biki. Ga dai amarya an gama mata komai. Allah ya sanya alkhairi. Amin, mun gode. Kwalliya Ayush sosai ta kawo mai makeup aka mata. Ta yi kyau sosai, ita ma Ayush ta yi kwalliya. Cikin shiga ta alfarma, sai dai bata yi makeup ba. Don ita normally ba ta heavy makeup sai abin da ba a rasa ba. Abu na ɗakin mamin gidan a cike da 'yan uwa ko ta wani ɓangare. Anty Maryam ta dawo tare da yaranta 'yan mata biyu, sai wata autar su Abi mai suna Rabi. Duk da Aisha ta yi idonsu na wajen, sai gulmarta suke. Ta zo su gaisa da Rabi, nan ta fara sake mata magana cikin wasa. Tuni Aisha ta ɗago zancen ta gane inda ta dosa, don haka ta zauna duk bata yi niyyar zama ba. Rabi ta ce mata, "Ke ya matar yaya, ya muka ji shiru haihuwa har yanzu? Ko da yake dama 'yan boko ba su tara 'ya'ya. Idan muka gaji za mu nemo masa 'yar dangi ya aura. Ta yi ta zuba masa 'ya'ya." Dariya Aisha ta yi kafin ta ce, "Allah ya kawo ta. Ai kin san mu ba mu tsoron kishiya. Raguwar mace wacce ta rako mata ita ke tsoron kishiya, amma ni ba na tsoron ta. Ke dai ki zage ki tara mana 'ya'ya, amma kin zauna kamar wata juya daga guda ɗaya shekara da shekaru." A'a, ba dai juya ba. Ko yau aka fara yaƙi ina da sojan da zan turo muku matsayin gudunmawa. Kin ga kenan na wuce a kira ni juya. Kallon juna suka yi da Anty suna haɗa baki wajen cewa na wuce a kira ni juya. Kuma sau nawa na yi ɓari duk baki gani ba, sai rashin haihuwa ta kika gani. Kallon juna suka yi da Anty suna haɗa baki wajen cewa ɓari kuma? Murmushi yaƙe ta yi. Au, bai taɓa faɗa muku na yi ɓari ba? Duk ɓarin da na yi sau uku kenan ko four. Anty Maryam ta ce, "Ikon Allah, lallai Sulaiman, ko da yake yanzu ina ma yake tunawa da mu bare mu san wani abu da ya danganci gidansa." Dangin Baba suna ji suna gani Mamma ta nuna musu fin ƙarfi aka ɗaura auren ɗansu Imam da Zainabu Abu, wanda ɗimbin jama'a suka shaida bayan an sauko daga Juma'a can ƙofar gida. Abinci suke ci kowa da abin da yake so, don haka kowa plate nasa daban. Dr. Din dama ya zo, tuwo ya ci da miyar ganye, tuwon farar shinkafa ce, sai kuma zoɓo da ya ɗauka yana sha yana daba daɗinsa. Ni fa har yanzu mamaki nake wallahi, wai uwa ce za ta aura wa mijin 'yarta mata, kuma kai Mamma daban take, I swear. Dr. Din ya kalle sa, ban fahimci me kake nufi ba. Mom ɗin matarsa ita ta sake bashi wata mata wacce aka ɗaura musu aure jiya. Ikon Allah, lallai wannan mata dole a gaishe ta. Aisha na cikin gida tana tare da 'yan uwa ana ta hira suna hotuna da wayarta tare da Siyam. Bayan sun kammala cin abinci barista ya kira ta a waya, ta fito zuwa guest room ɗin. Da sallama ta shiga suka amsa, zama ta yi a hannun kujera ta ce, "Sannun ku." "Yauwa sannu antin mu, godiya muke." In ba komai. Barista ya gyara zama ya ce, "Yauwa anty, na ce ba na son a kwaso mutane zuwa raka amarya, please, if possible mutum biyu sun isa." Ikon Allah Imam, ya Imam, tun yanzu har ka fara rorarta? Dariya Al'amin ya ce, "Rabu da munafiki, na gaya muku son auren nan yake." Cike da kunya Aisha ta sunkuyar da kai ta saci kallon gefen da Dr. yake, yana riƙe da robar zoɓo yana sipping a hankali. Da dare mutane ana ta jiran ɗaukar amarya suka ji shiru, har suka fara magana. Aisha dai ta ja bakinta ta yi shiru. Mamma kaɗai ta sanarwa abin da barista ya ce. Ita ma ta ce hakan ya fi. Sai wajen 9 ya zo ƙofar gida ya kira Aisha a waya ya ce gashi ya zo.
Nan kuwa ta faɗa Mamma aka sake gyara Abu suka rufe ta. Dama ta yi wanka ta shirya kuma hijab ne a jikinta sai ƙamshi ke tashi. Falon Baba suka shiga shi kaɗai tare da Barista. Nan kuwa ya ijiye su ya musu nasiha iya gwargwado. Kafin suka yi sallama Aisha ta raka su zuwa bakin mota. Nan kuwa Abu ta fara kuka, Aisha na mata dariya. Ta buɗe mata front door ta zaunar da ita. Ƙamshin turaren ta ya mamaye motar Barista, sai faman lumshe ido yake. Haka dai suka yi mata nasiha tare da nuna mata yadda za ta bi komai a hankali. 1 a.m. Aisha ta farka daga bacci tun after 9 da ta kwanta bayan tafiyan su Abu. Ta samu ta rage gajiya, ita da Siyam ne a ɗakin. Baƙin duk 'yan cikin gari sun koma, sai 'yan garin su Abu wanda suka bari a can ɗakin 'yan matan. Wayarta ta ɗauka ta duba time. Gyara kwanciya ta yi tana faman juyin bacci ya ƙaurace mata. Kawai ta kunna data ta shiga WhatsApp. Messages na ta shigowa har da na Abi. Ta buɗe ta karanta kuma yana online a wannan lokacin. Murmushi ta yi ta masa reply. "Lafiya alhamdulillah, ya jin daɗi? Ana can ana yadda ake so bana gida ko?" Take ya buɗe sai ga calls nasa ya shigo. Ta ƙi ɗagawa ta buɗe message ɗin Dr. Din. Ga su nan da yawa har ta rasa wanne za ta yi reply. Ashe yana online ya fara typing ta fito ta ce, "Hey." Ta koma chat ɗin Abi ya rubuta, "What are you talking about? Never mind Aisha." Na'am Sule. Emoji ɗin murmushi ya tura kafin ya ce, "Kina neman magana da ni this night, right? Dan na faɗi gaskiya? To me kake yi online this hour? Ke me kike yi? What good night." Ta fita ta koma gun Dr. Din ya rubuta mata kamar haka. Ƙanwar yaya kenan, Madam Pretender. Murmushi sai ta danna masa kira, aiko yayi picking take babu ɓata lokaci. Yaya na. Yanzu ne nake yayan naki ko? Bayan kin yi banza da ni a gidanku kika nuna baki taɓa sani na ba. I'm sorry. Ni me zan ce miki? Sorry mana yaya. To shikenan. Shiru suka yi babu wanda ya sake magana a cikin sun share 5 minutes a haka kafin ya ce, "Are you there?" Shine kika yi shiru kuma rabin rai? Kai ma ai baka yi magana ba. Rabin rai aure zan yi. In Allah ya baka sa'a. Ni ma kice mama ta samo min mata. Da ke kai baka da iko ko? A'a wallahi na san nata zai fi. To ai bata san ka ba bare. Amma ke kin san ni ai. Mene? Babu, sai da safe. Ta kashe wayar ya sake kira ta ƙi ɗagawa. Ya fara mata typing message. Fushi kika yi matar yaya? I'm very sorry, please kiyi haƙuri. But I'm under pressure, Dada ta dage sai na ƙara aure. Ban san ya zan yi ba, please ki bani shawara. Haba Aisha, be serious. Kiranta ya sake yi bata yi picking ba ta rubuta masa. "It is late, ka bari da safe muyi magana." Okay, bacci zaki yi? No, to a bani labari. Ni dai babu. Haba matar yaya, ni ne fa yayanki ne fa. Haka dai suka yi sallama. Kiran sallah ya tashe ta daga bacci, ta tashi ta yi alwala. Ta jira sai da aka fara sallah kafin ita ma ta yi nata. Tana idarwa ta fara gyara ɗakin duk da cewa babu wani datti. Nan ta sauke akwatuna ta fitar da kaya babu ɗinkakku sai dogayen riguna. Ta tuna da tsohon akwatinta wanda zuwan ta Yola Mamma ta bata. Nan ta buɗe kayan da Aisha da Siyam suka bata. Ta sheƙa a ciki da sabbin da kuma wanda ba su sha ruwa ba. Wata atamfar Siyam ta ɗauki, riga da siket sabo ne ta ɗinka sun matse ta shine ta kyautar. Ta ijiye su gefe ta saka ta shirya kayan ta mayar da su inda ya dace. Wasu kuma ta sake cikin wardrobe ta gyara. Kallo ta tsaya yi, kicin ɗin ne mai girman gaske ga drawer masu kyau. Ta duba gas cooker guda biyu da alamun sabo ne nata. Da can bata yi amfani da shi ba amma zuwanta gidan Mamma ta koya. Akwai ƙaramar store cikin kicin ɗin. Kayan abinci ne birjik ciki, ta hango doya nan ta ɗauko ta fara peeling nashi. 'Yar ƙannenta guda biyu da ta bari a gida ta tuna, Allah sarki Fari da Ahmadu, yanzu ta san suna can suna aikin bauta. Soya doyan take yi sanyi bata ga mai ba, dole sai ta tambaye sa kenan. Gashi yanzu dai ta san ya dawo daga sallah, ko ya koma bacci ne oho. Ita dai tana tsoron masa magana. Ta gama kintsa komai sannan ta koma bedroom nata. Nan ta hango ledojin da ya kawo mata jiya. Ta ɗauka ta buɗe, kaza ce da drinks sai fruit. Waje ta yi da su ta kai kicin ta ijiye. Tana faman murmushi ta tuna ƙawayenta na ƙauye. Sun taɓa ce mata idan ango ya kawo amaryarsa kaza to lallai sai ya fanshe kazar a wannan daren. To ita me yasa bai yi haka ba? Ko dan baya son ta ne? Taɓe baki ta yi ta koma ɗaki, daga nan wanka ta shiga don bata manta da huɗubar Anty Aisha ba da ta ce mata baya son ƙazanta. Ya dawo daga masallaci kenan ya ji motsinta a kicin. Yana mamaki haka ya wuce ɗaki ya yi lazumin kaɗan ya koma ya bi lafiyar gado. Yana ta tunanin rayuwar gidan nasa yadda za ta kasance, yana matuƙar kewar Yasmin kusa da shi.
Dama ta saba masa, kullum ya zo da buƙatarsa za ta sauke masa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa baya son rabuwa da ita, don bata hana shi abin da yake so. Shin ta ya zai fara fuskantar wannan yarinyar da buƙatarsa? Domin shi ɗin ya kasance mutum mabuƙaci, baya taɓa gajiya da mace kusa da shi. Sai faman juyi yake bisa gadon bacci. Bacci ya ƙaurace masa, yana cikin wannan tunanin ya ji sallamar ta a bakin ƙofa. Ya buɗe ƙofar, tana tsaye. Ganin fitowarsa ya sa ta rusuna, "Ina kwana?" "Lafiya alhamdulillah, ya muka tashi?" "Lafiya." Sai kuma ta shiru ya kalle ta. "Next time idan kika zo ki tura ƙofar ki shiga, ba sai kin tsaya daga waje ba." "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Take baki yayi, sai kuma ce, "Me kike buƙata?" "In dama dan doya zan soya babu mai." "Baki dai duba ba, amma ai jiya Mamma ta aiko da kayan abinci, mu je na duba miki to." Tashi tayi ta kauce don ba su hanya. Yayi gaba tana biye da shi yana lumshe ido. Yaushe Yasmin za ta yi kwalliya da sassafe haka, bare kuma ta shiga kicin? Ga wannan fitinannen ƙamshin ya dame sa tun jiya. Gashi albarkatun jikinta sun bayyana, anya zai iya jurewa kuwa? Karo yayi da ƙofa, bai san ya ƙaraso ba don yayi nisa cikin tunani. "Sannu," ta faɗa a hankali, ya shiga bai amsa ba. Wata durowa ya buɗe, kayan kicin ne a ciki, ya rufe ya sake buɗe wata. Nan kuwa kayan tea ne birjik, dangin su madara da milo, su cornflakes, suga da sauransu. Da saman ya buɗe sai ga spices iri-iri, sannan akwai mai cikin babban gora. "Gashi, na gode," ta faɗa. Ya juya ya fice. Doya ta soya da ƙwai, sai kuma tea da ta tafasa. Yana tsaye daga shi sai boxers yana goge jikinsa da tawul. Ta sunkuyar da kai ta ce, "Kayi haƙuri, ban san ka fito ba." Tsaki ya ja da ta gama ne ta shiga. Baya son haka gaskiya, dole ya mata magana, ya faɗa mata rules nasa. A hankali ta juya za ta fita, ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Dawo ki zauna." Babu gardama ta koma ta zauna kasan kafet. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai, dole ya canja wannan abubuwan da take. Baya son haka. Shi yana son mace wayayyiya wacce za ta cire kunya ta nuna masa kulawa. Singlet ya saka ya fesa turaruka, sannan ya dawo ya zauna kusa da ita. "Taho nan." Hannu ya miƙa mata. Cike da jin kunya ta taso ta riƙe hannunsa, ga mamakin ta ajiye ta yi bisa cinya. Yana kallon ta ya ce, "Daga yau nan ne mazauninki idan har ni da ke ne kaɗai a ɗaki, kin ji ko?" Gyaɗa masa kai ta yi, kunya kamar ta nutse ciki. Nan ya buɗe kullolin doyar ta soyu ko, yana ta mamakin ya aka yi ta iya girki haka. Shi serving nasa, sannan ya ce ta buɗe baki zai bata. Kunya ya hana Abu motsi, sai da ya nuna ɓacin ransa a fili kafin ta buɗe. A haka ya ci gaba da bata har suka gama. Namiji ɗan duniya. Wato shi namiji wuyarta ya samu mace kawai, tuni zai kafa gwamnatinsa a wajenta. Gashi barista an mance da Yasmin an fara zuba lobayya. Back to business. Bayan sun gama breakfast ta tattara komai ta maida kicin. Tana zuwa ta wanke su, daga nan ta koma ɗakinta ta kwanta. Bayan 10 minutes ya shigo ɗakin nata tare da sallama. Shadda ce a jikinsa sky blue, yayi matuƙar kyau. Ciki ta amsa, ya zo bakin gado ya zauna. Ta tashi ita ma, dama ta kwanta ne. "Sannu da aiki, kin gaji ko?" "A'a wallahi, don wannan aikin ai ba wahala." Murmushin jin daɗi yayi kafin ya ce, "Magana nake so mu yi ta fahimtar juna." Gyara zama ta yi cikin ladabi, ta tattara hankalinta ta miƙa masa. Ya ji daɗin hakan kuwa. "Da farko dai na san baki san komai a kaina ba. Ni sunana Imam, ni lauya ne mai zaman kansa, ina zuwa aiki kullum 7:30 na safe. Nakan dawo ƙarfe 1 or 1:30 na ci abincin rana, dan ni bana son abincin hotel. Idan na koma kuma sai ƙarfe 5 nake dawowa gida. Asabar da Lahadi bana zuwa ko ina sai idan ta kama, sai kuma nakan je na gaida iyayena. Bani da uwa, Mamma ce take a matsayin uwa a gare ni, amma ina da matan uba su biyu. Duk za mu je ki gansu. Yasmin kuma kin riga kin san ta, kuma ina da yara 'yan mata biyu, da fatan za ki riƙe min su bisa amana. Allah ya ji ƙan mama." "Amin ya Allah, na gode. Insha Allah zan kiyaye dokokinka. Yanzu me kike buƙata? Na san dai kayanki ba a ɗinka ba. Anjima zan turo tela ta zo gida ta duba ki, sai ta karɓi kayan." "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Murmushin jin daɗi yayi, tabbas tana da sauƙin kai da kuma ladabi, Allah ya sa kar ta canja hali. Shiru suka yi, sai kuma ya ce, "Sai kuma wani abu guda ɗaya. Ni ɗin mabuƙaci ne sosai. Ban san ko za ki iya ɗawainiya da ni ba kafin Yasmin ta dawo ku raba girki." Ɗaga kai tayi tana kallon sa, bata gane me yake nufi ba. Sai kuma kalmar ɗawainiya da ta ji ya ambata ya tuna mata cewa bata share ɗakinsa ba. Ta yi saurin cewa, "Ka yi haƙuri don Allah, wallahi mantawa ne ban gyara maka ɗakin ba." Murmushi yayi, wato bata fahimci me yake nufi ba. Lallai akwai yarinta da duhun kai a tattare da ita. Dole zai tsaya ya samo mata ilimi, don yaran yanzu masu waya duk kansu ya waye. "Baki da waya ne? Ni ban taɓa riƙe waya ba.
Ok, wane iri kike so? Ni waya bata dame ni ba don ban saba amfani da ita ba. Yanzu ai dole ki koya. Zainab, ya kira sunanta cikin wani salo. Ta buɗe ido suna kallon juna, take zuciyoyinsu ya fara ba da sauti. Wani abu ya fara yawo cikin zukatan nasu. Lallai shi so babu ruwansa da kyau ko dukiya. Ina son wannan lallen, ki ci gaba da yi. Kai ta gyaɗa masa, nan ya jawo ta kusa da shi. Wani salon kiss yake aika mata, gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Nan ya samu damar ɗora hannayensa bisa albarkatun ƙirjinsa. Numfashinta kamar zai ɗauke, barista kuwa dama yana hannu, take sun fara fita hayyacinsa. Ƙarar bugun gate ɗin gidan ne ya dawo da su hayyacinsu, nan da nan ya raba jikin nasu. Ya yi minti 2 a zaune falon kafin ya tashi ya yi hanyar waje inda ake buga gate ɗin. Ya saita kansa kafin ya buɗe, Siyam ce tare da wasu mata, da alama 'yan uwansu ne na ƙauye. Suka gaisa ya ba su hanya suka shiga. Daga nan ya fice ya bar gidan, daga shi sai wayarsa sai 'yan canji cikin aljihu. Don haka ya tare abin hawa ya wuce gidan mahaifinsa. To masu saurare, za mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.